Jamu mu je zanna.
Jama'ar Marubun Gudu ba canji sai zanna.
Kana mana adalci yankin Marubun Gudu, mun gode talakawa.
Jamu mu je zanna.
Jama'ar Marubun Gudu ba canji sai zanna.
Kana mana adalci yankin Marubun Gudu, mun gode talakawa. Jamu mu je zanna.
Jama'ar Marubun Gudu ba canji, mu bi zanna.
Kana mana adalci, jama'ar Marubun Gudu, mun gode talakawa.
Maka mu kira Allah sarki na mai duka mai iko.
Sai zanna.
Sarkin da ya gaji wata, Allah sarkin duka ya mako.
Sai zanna.
Lokaci ya yi da za mu gayyato mai girma dan mai girma dan majalisar tarayya a hukumar Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu domin gabatar da jawabi.
Don Allah ya jaye. Don Allah ya jaye jama'a. Don Allah ya buɗa. Don Allah ya buɗe jama'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبي وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mai girma mukaddashin tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda Honorable Muttaka Muhammad Rimi yake wakilta a wannan wuri, mayan bakin da suke nan tun daga tsohon ciyamoma na local government na party, kuma mai girma shugaba Alhaji Sani Gwamna Mayanci, tare da dukkan al'ummar da ke nan wanda lokaci ba zai ba dama in ambace su ba, tun daga uban ƙasar wannan gari wanda hakimin wannan gari ke wakilta, ina ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar da kuka gani, wannan asibiti ta Mayanci, Allah ya kaddari mu zama sanadin waɗanda za mu gyara ta. Lokacin da muka shigo wannan gari a campaign, mun isko wannan asibiti an samu jarabawa ta gobara, wanda yake a wannan lokaci muka ba da gudunmuwa ta naira miliyan 2 domin a ga at least a gyara koda wani ɗaki da za a yi. So amma lokacin da Allah ya kaddari uban ƙasar wannan gari Allah mai rasuwa, muka zo jaje, sai muka fahimci cewa gaskiya gobara ta yi gobara ƙwarai da gaske. So kuɗin da muka ba, duk da 'yan kwamiti sun yi a kai su ganin cewa sun gwargwadon hali sun yi abin da ya kamata su yi, amma dai wayannan kuɗi ba su je ko ina ba. Sai muka yanshi aikin wanda yake abin da kuka gani, wannan asibiti ta dawo ga hayyacinta, ta wuce ma yadda take da. So alhamdulillahi, ina kira ga mutanen Mayanci cewa su yi wani da wannan asibiti kamar yadda ya kamata. Mu dai mun gyara musu, wajibi ne gare su su tsaya su tabbatar da cewa sun tsare wannan asibiti, sun yi abin da ya kamata su yi domin al'umma su amfana da wannan asibiti a wannan yanki. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu yi godiya ta musamman ga dukkanin al'ummar da suka zo a wannan wuri. Ubangiji Allah ya kai kowa gidansu lafiya. Kuma ina son ya tabbata muku cewa wanda asibiti da kuka gani a yau, cikin abin da Allah ya hore mu ne na aljihunmu muka yi amfani da shi domin mu gyara muku wannan asibiti. So muna godiya, Allah ya saka muku kowa da alheri. Ya kamata ya wajibi ne gare ni in yi godiya ga 'yan kwamiti na wannan gari da suka zanna suka ga cewa lallai tabbas sun yi wannan aiki, sun jajirce, sun taimaki gare su. Allah ya saka musu alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kada da ku yi mini ganda, jama'ar muku shaida, jama'ar majalisar.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، masu girma kuma iyayenmu shugabannin jam'iyyar mu ta APC na jihar Zamfara suke a nan, masu girma shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyyar mu ta APC na jihar Zamfara suke a nan, masu girma tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi namu na jihar Zamfara suke a nan. A yau hula biyu nake saye da ita a garin Rinji.
Na wakilci mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, Shatima Mafara, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, wajen buɗe wutar lantarki da mai girma Zanna ya sa a Runji da kuma buɗe asibiti. A nan kuma ina wakiltar mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Matawallen Maradun, ɗan madamin Mafara, Alhaji Bello Muhammad Matawalle, ko mai girma ministan tsaro na tarayyar Najeriya, wajen buɗe wannan muhimmin aiki kuma da mai girma Zannan Bungudu, ɗan majalisa tarayya mawakiltar mazaɓar Maru da Bungudu, ya aiwata. Kamar yadda na faɗi a wancan wuri a garin Runji cewa wannan ɗan majalisar tarayya a hakika abun koyi ne, domin duk mutumin da ke kula da abubuwan da ke taɓin mutanensa, musamman abin da ya shafi kiwon lafiya, wutar lantarki, takin zamani, raba babura, injinin nuka, janareta ga ƙananan 'yan kasuwanmu da sauran dai abubuwan da ke taimaka ma matasa da tawa da iyayenmu mata, to ba abun yawa bane ga kowace irin tahiya. Muna alfahari da shi, ko muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara yawata mana irin su, ko muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara buɗaɗa masa, ya ƙara faɗaɗa masa ta hanyar da ta ƙara taimaka ma al'umma kamar yadda ya ɗauko. Zan yi amfani da wannan dama kuma in ƙara gabatar da godiya ta ta musamman ga musamman 'yan jarida, abokanai na 'yan social media, bisa ɗaukar waɗannan muhimman ayyuka da suke yi suna yaɗa domin kowa ya sani ya gani. Ta hanyar haka nan ne ake samu a yi koyi da shugabanni irin wannan. Wannan ayyuka na alheri da wannan taliki ke yi, babu abin da za mu ce masa da ba mu ce Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da mafi alheri. Banda wannan kuma, a madadin mai girma tsohon gwamnan Matawallen Maradun, muna godiya ga dukkan al'ummar da suka halar a wannan wuri domin su ganin ma idanunsu a zahirin abin da mai girma Zanna ya aiwatar. Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma na roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sannan matsalolin da ka fuskanta mu a jihar Zamfara, kamar yadda aka sani, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ka yaye muna, Allah ka yaye muna, Allah ka yaye muna, ka bamu da zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Da wannan jawabi nawa nika ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sannan kuma in wanda wannan dama in gayyaci mai girma Zanna, mai girma Jarman Maru, ɗayan shugabannin ƙananan hukumomi na Maru da Bungudu da sauran shugabannin jam'iyya da su yi gaba domin gwamnan jihar Zamfara, Matawallen Maradun, Alhaji Bello Muhammad, kuma mai girma honorable minister na security. A ina wanda wannan dama in buɗe wannan muhimmin aiki na asibitin Mayanci da mai girma Zannan Bungudu ya aiwatar. Da wannan zan cewa bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar.
A gadaje wajen guda bakwai ko? Guda takwas. Eh, yawa. Ina OC ɗin? Nan mene ne?
Kira Allah sarki na mai duka mai iko. Sarkin da ya gaji wata, Allah sarkin duka ya mako. Ka taya mani Allah sarki in tsallake tarko. Sarkin duka.
Abu ne abun a yaba wanda yake idan kana dibi yanzu a tara gwamnati a wannan shekara kwana 100 ba su ba, amma alhamdulillah ga ɗan majalisa cikin kwana 100 ya zo ya ɗibo waɗannan ayyuka, asibitoci da buɗe wuta da abun da kaga abu ne wanda ya zan cewa idan ana samun ire-iren waɗannan, to insha Allah za a ga cewa al'umma an samu jagori waɗanda za su wakilci al'umma domin ganin cewa an samu jagoranci na gari. To ya yi rago da ƙwarai.
Bungudu mun gode talakawa.
Muka mu kira Allah sarki na mai duka mai iko.
Sai Zanna.
Sarkin da ya gaji wata, Allah sarkin duka ya mako.
Sai Zanna.
Ka taya mani Allah sarki in tsallake tarko.
Ta Maru da garin Mayanci, muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu bisa ga wannan karamci da ya muna na gyara wannan asibiti wadda ta samu ibtila'i na gobara, da kuma abubuwa da dama waɗanda ya yi a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Maru, waɗanda ke abubuwan ba wannan wuri ba zai isa mu faɗe su ba sai gobe lokacin da za a gudanar da taro za mu haɗa ma al'ummar jihar Zamfara irin abubuwan da Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya yi muna a ƙaramar hukumar mulki ta Maru. A ƙarshe muna miƙa godiya ta musamman ga Honorable Muttaka Rini Makaman Zamfara, wanda ya wakilci mai girma shugaba kuma jagora Honorable Abdulaziz Yari Abubakar Distinguished Senator, da kuma Honorable His Excellency Matawallen Maradun ya wakilce su a waɗannan wurare domin ƙaddamar da waɗannan muhimman ayyuka waɗanda an kai a Runji da kuma waɗanda an kai a garin Mayaci. Da wannan muna godiya, Allah saka muku da mafifita alheri. Sauran sako wanda ya shayi siyasa sai gobe za mu aika shi, kamar yadda kun ka sani, kalwa ta sai inna.
Kana mana adalci, yankin Marubun Gudu mun gode talakawa.
Jamu mu je zanna.
Jama'ar Marubun Gudu ba canji sai zanna.